Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Hackers, suna na Apollo Lucky. So ana darasin za mu koya muku yacce ake install ɗin VPN a cikin Linux, okay? Madab cikin bidiyon.
Run up Kali Linux like a Jedi master. Breaking out your system like a full-time blaster.
Disclaimer. The content here I show is only for education purposes only. I am not responsible for your actions. The views, ideas, knowledge expressed here are solely myself, and nothing to do with the company or the organization in which I am currently working.
So menene Knife? Shi wannan Knife ɗin wani VPN ne wanda zai baka damar da za ka yi hiding ɗin IP address ɗinka. Kun fahimta? Ok, so kowa da ya san menene VPN, ana ce mashi Virtual Private Network. Shi amfanin shi kawai guda ɗaya ne, ya hiding ɗin duk wani browsing da kake yi, ya tura su direct to wajen VPN provider ɗinka, wanda yake ba wanda misali a ce kun san akwai service providers ko. So aka VPN da zaran kai connecting ɗin shi, duk wani service da network traffic ɗinka da komai da komai, so zai tafi ne direct to wajen VPN provider ɗinka wanda yake baka service haka. Kun fahimta? Wanda yake control duk wani abu dai da kake, wanda ya hiding ɗin. Yanzu misali bari in fahimtar da ku. Za mu buɗe notepad yacce za ku fahimta sosai. So yanzu misali a ce wannan shine IP address ɗina. Kun fahimta? So nan kuma ga wani IP address ɗina nan, nan kuma ga wani IP address nan. So yanzu misali kaddara a ce wannan ba IP address ba ne ba, kamar irin a ce 192.168.something.something, example ne. So yanzu misali a ce wannan shine IP address ɗina. So duk wani browsing da nake yi, su kuma wanda suke bani service za su rinka capturing ɗin wannan browsing ɗin, za su iya ganin komai mai nake yi. Kun fahimta? Ana ce masu internet service providers ko. So shi kuma wannan idan dai connecting da VPN, kamar yanzu misali a ce VPN ne a nan ƙasa, so VPN shi kuma zai canja IP address ɗina. Kun fahimta? So kwamfuta ta idan ta tashi tura duk wani browsing history ina da wani traffic da network traffic da sauransu, so ba za ta tura ba, za ta tura ne a sabon IP address ɗina. So haka kuma shi ma bai wanda ya baka VPN ɗin nan, so shi ma zai iya ganin abubuwan da masu internet service providers ɗinka suke gani. Kun fahimta? So ya dawo kamar shi ne ke baka service, so shi ne zai rinka ganin abubuwan da kake, amma a area ko ba za a iya gani ba. Kuma ya canja IP address ɗinka. Kun fahimta? Ya canja IP address ɗin kwamfutar ka. So ya ce ko an yi tracking, maybe wannan IP address ɗin mai 00 ɗin wanda ya ba wanda ka canja a wajen VPN ɗin, maybe ba a Najeriya yake ba. Kun fahimta? Maybe yana wata ƙasa can kamar irin USA haka. So ko an yi tracking ɗin, sai dai a je a yi tracking ɗin USA ɗin da sauransu. Amma idan ka bar naka ɗin mai kamar irin 192.1 abu haka da sauransu, so already dama an san inda kake, da kai wata ɓanna za a yi tracking a zo inda kake. So amma mai idan kana aiki da na VPN ɗin, so ba za a gano ka ba. Kun fahimta? So shi haka yake VPN, kawai amfani shi maka hiding ɗin abin nan ɗinka. Duk wani browsing da kake da VPN ɗinka da dai sauransu, ya canza ma ƙasa kawai gaba ɗaya, kai ba ma a ƙasar kake ba. Kun fahimta? So shi wannan Knife ɗin yana aiki ne da Tor network. Kun fahimta? Duk wani browsing da kake, ni ina kamar Navy ma ne suka ƙirƙiri wannan Tor network ɗin. Ok, so bari mu searching. So kun gan shi nan, sai kai kwafi ɗin shi, gashi nan na farko ɗin nan. So yanzu nan na yi kwafi na, oh sorry, na shiga cikin shi. Bari mu buɗe terminal ɗita da yanzu. So kun fahimci VPN ko? Na yi maku bidiyo sosai game da VPN nake tunani. Sannan bari in shigo cikin folder pentest /VPN. So yanzu bari in yi clone wannan VPN ɗin, git clone knife, sai in clone ɗin shi. Za ta ce min already na yi clone ɗin shi ko? So bari in saka cd knife, sai in shiga cikin shi. Yanzu bari in clear, sai in bada permission, sai in saka ls. So yanzu sai ka shigo nan ƙasa, in ka taho cikin knife ɗin sai ka taho nan ƙasa, sai kai kwafi ɗin wannan sudo waye waye da sauransu, za mu kwafi ɗin su. Ok, bari in fara daga nan.
Sai ka taho nan, sai ka yi paste, sai ka yi space. So kana danna enter, yanzu za ta fara maka downloading ɗin da sauran duk wani abu dai da VPN ɗin nan zai buƙata ya running. So duk za ta yi maka downloading ɗin ta kuma yi maka install. So kamar yadda na ce maka, wannan VPN yana aiki ne da Tor network, ba wai irin normal VPN abun nan ba. So shi wannan duk wani browser ɗinka zai tafi ne direct kawai to Tor network, kun fahimta? So nan zaka ya kamata a ce kai install ɗin Tor. So nan zaka saka su, sai ka saka apt install, sai ka saka Tor. Ok, so yanzu bari mu install ɗin Tor network. Ok, so yanzu mun yi install ɗin Tor network. So sai ka saka service Tor network, sai ka saka start. So yanzu idan na kunna shi, zai kunno Tor network ɗina. So ka tabbata kafin ka aiki da wannan VPN ɗin ka kunna Tor network. In ba haka ba, ko ya yi maka gaskiya zai baka matsala. So in kana so ka gane Tor network ɗin ya kunna, za ka sa Tor network status. Kun gani? Sai ka yi cancel da sauransu, sai ka yi clear. Ok, so yanzu bari mu copy ɗin shiga VPN ɗin nan. So bari in copy, sai in taho nan, sai in paste. So sai in danna enter. So yanzu idan na haka, zai yi install ɗin Tor. Kun gani, already sai ta jarraba install ɗin Tor. Kun gani a wajen nan, kun gani, sai ta ba da command ɗin install ɗin Tor. To za a ce Tor already an yi install ɗinta. So za ta yi maka install ɗin duk wasu abubuwa dai da ya kamata wanda dai za su yi hiding ɗin bi wannan VPN ɗin. Idan kai aiki da shi, za ka iya faɗawa cikin dark web, ba wani abu da zai faru, deep web ɗin nan. So duk wani abu da kake so za ka yi a ciki, ba za a iya tracking ɗinka ba, saboda wannan VPN ɗin na yarda da shi sosai. Yana hiding ɗin duk wani kai, sai kuma aiki da shi da za ku gani. Yanzu abin da ya kamata ka fara, za ka yi kwafi nan. In ka kwafi, sai ka saka file, sai ka taho nan, sai ka saka start. So yanzu shine zai kunno VPN ɗin. So yanzu nan za ka iya saka status file haka, status waye waye da sauransu. So bari mu ga me za mu samu. So kun ga new IP address ɗina na, kun gan shi nan? Wannan shine sabon IP address ɗina. So yanzu ko Google za ka je ka searching "where am I?" Yanzu bari in fito dai abun nan browser gaba ɗaya, sai mu taho nan, sai mu buɗe Chrome ɗin again. Wannan yana da kyau sosai, VPN ne mai matuƙar kyau. Ok, so sai ka taho nan, sai ka saka google.com. So idan Google ta buɗe, sai ka yi searching ɗin kana ina ne yanzu. Ba za na searching ba, ta gwada ma ina ina. Ukraine, tashin hankali. Wato ta tura ni ƙasar Ukraine in je abin da ya kashe, ya ma sunan shi, president ɗin na nasu mara imanin nan sosai. Ai na manta sunan shi. So yanzu na bari mu saka waya Putin, na tuna. In je Putin ya abin da ya turo wani bala'i ya zo ya kashe ni. So yanzu nan za ta ce ina ƙasar Ukraine, ga wani gari da ta jefa ni. Wallahi VPN ɗin nan, in gaya muku gaskiya, ku yadda da shi. VPN ne mai matuƙar kyau, ba kamar irin sauran VPN ɗin ba. VPN ana ce mashi Virtual Private Network. So amma wannan ba kamar irin sauran VPN ba. Kun fahimta? Ku yadda da VPN ɗin yana da kyau sosai, shegen VPN ne. Duk wani abu da zaka yi internet ba za a iya tracking ɗinka ba in ka saka shi. Yana hiding ɗin duk wani anonymity ɗinka da sauransu dai. Kawai bari mu sa stop dai yanzu. Stop. In kana so ka tsaidar da shi, in ka gama browsing ɗinka, za ka saka stop haka. So yanzu idan ka saka status, so ina danna enter, zai gwado real IP address ɗina saboda na tsaidar da shi. So bari mu clear. Yanzu bari in tsaidar da service 2 ɗin da na kunna, saboda yanzu duk na gama wani abu. Stop. To bari ya tsaya. To shi ma ya tsaya. Ok, so duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ku taimaka ku yi mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye. Bye.